Tashar Kundin Shahara.
Gwamnatin Kano ta buƙaci gidajen rediyo da su bi dokar tace waƙoƙin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Gimbiya, gimbiya, ke nake so a rayuwa.
Shugaban hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano, Malam Ismail Na Abba Afakallah, ya yi kira ga gidajen rediyo da ke watsa shirye-shiryensu a jihar Kano da su kiyaye sabuwar dokar nan ta samun izinin hukumar akan duk wata waƙa da aka yi da nufin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sarauniya ce, sarauniyar 'yan mata, zinariya.
Ya ce dokar wadda ke bada lasisi da kuma neman izini ga duk sha'iri da ke son ya yi waƙar yabon manzo ko ya gabatar da majalisi a jihar tana nan daram.
Ke nake so, zo ki ban soyayya.
Afakallah ya bayyana hakan ne a lokacin wani taro da ya yi da gidajen rediyo da ke Kano a ranar Larabar da ta gabata, wato 15 ga watan Yuli shekarar 2020, a ofishin hukumar da ke titin Maiduguri a birnin na Kanon Dabo.
Girl, I'm singing for you, yeah.
Shugaban ya ce, ba za mu zuba ido muna kallo ana kalaman ɓatanci ga Allah da manzansa tare da zagin shehunnai ba, irin yadda wasu suke yi da sunan waƙoƙin addini, wanda kuma hakan ke kawo barazana ga zaman lafiyar da muke da shi a jihar Kano.
She is so colorful, she is so beautiful.
Ya ci gaba da cewa, ba a hana ka ka yi waƙa ba, amma ya zama dole ka kiyaye doka da martabar Allah da manzansa da kuma bayin Allah na gari.
Gimbiya ce, gimbiyar 'yan mata, sarauniya.
A don haka daga yanzu ba za mu yarda wani da sunan waƙa ya fito yana kalaman ɓatanci ba. Saboda haka muka saka dokar duk wani da zai yi majalisi a faɗin jihar Kano sai ya zo ya nemi izini, an gamsu da abubuwan da zai faɗa da kuma irin taron da zai shirya don kaucewa faɗa da kuma zubar da jini kamar yadda wasu lokuta suke faruwa. Cewar Afakallahu.
Zo ki ban soyayya, ke nake son gani.
Sannan daga yanzu babu wani sha'iri da zai saki waƙa, dole sai ya kawo hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta duba ta yarda da ingancin abubuwan da zai furta.
Da sanki nake tashi, da sanki nake bacci.
Shugaban hukumar tace fina-finan ya ci gaba da cewa, akan haka za mu kafa kwamitin da zai duba tare da tace waƙoƙin da sha'irai suke yi. Don haka ma za mu samar da malamai masana shari'a da waƙoƙin musulunci da za su yi taron tantancewar. Afakallahu ya yi kira ga kafafen yaɗa labarai musamman ma na Kano da su bayar da tasu gudunmuwar ta hanyar kaucewa saka waƙoƙin da ba su samu tantancewa ba. Domin ta haka ne za a samu damar magance matsalolin da ake samu na yin waƙoƙin da suka saɓa da fahimta, wanda hakan ne ke kawo tashin hankali har ma yanzu an fara ƙone-ƙone, wanda idan aka zuba ido nan gaba ba a san abin da zai faru ba. In ji Afakallahu.
Ki zo mi rawa.
Bayan kammala jawabin nasa, wakilan hukumomin tsaro da suka hada da DSS, 'yan sanda da hukumar Hisba da suka halarci taron sun nuna goyon bayansu tare da ƙudurta yin aiki da hukumarsa don magance matsalar.
Fine girl, no pimples, she's looking simple.
A cewar su, a yanzu lamarin ya yi yawa ta yadda har an kai ga ƙone-ƙone da yunƙurin ɗaukar fansa, wanda kuma idan aka bar abin a haka nan gaba ba a san abin da zai faru ba.
Time when I see her, ita nake so a ɗaki na, soyayya na na ƙwarai ne.
Su ma wakilan mawaƙan da suka halarci taron sun nuna goyon bayansu ga matakin da hukumar ta ɗauka domin kawo gyara akan al'amarin.
Baby girl, you know say now you are the wait for.
An dai yi taron an tashi lafiya ba tare da an samu wani ƙorafi daga wakilan mawaƙan ba, kamar yadda muka samu wannan labari daga shafin Fim Magazine Hausa. Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.
Ce a raina. A'a, eh eh, ki zo mi rawa.